Mataki a kansa, wanda muna zargin da yawa daga cikin maganganun da muke ji suna yawo ba su ƙi ba ma, in ma kashe shi ne a kashe shi saboda waɗannan maganganu. Dama Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa: la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba wa min alladhina ashraku adhan kathira. Ba Malam Lawan ne kaɗai yake wa'azi ba, amma a wannan zamanin ya shiga maƙogaran biɗa da 'yan biɗa. Ya saka littafin Al'uqudud Durriya na Ibn Abdulhadi, wanda da yawa aka samu wasu gurɓatattun 'yan biɗa da suke nuna cewa ƙunshe yake da wasu aƙidu na ahlus sunna da ahlus sunna ba sa son a yi bayani. To Malam Lawan yana iya bakin ƙoƙarinsa yana bayani. To ashe sai kuma suke ganin cewa to ina abin da ake faɗa ɗin mu mu gani ba. Idan sun karkatar da wuyan wata magana, sun bata wata fassara, sai su ji fassara a cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Haka zalika ya ɗauki littafin Jawahir Ma'ani na Aliyu Alharazimi, wanda kuma a bisa abin da bincike ya tabbatar da kuma bayanai cewa duka maganganun ciki Shehu Tijjani, Ahmadu Tijjani ya yadda cewa maganganunsa ne. Wayannan littattafai da yasa sun tada ƙura, domin sun fusatar da 'yan kogo, saboda limaminsu wanda har yanzu ake kan dambarwarsa da shari'arsa yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ɗan tsatsakurowa, kuma yana nuni akan cewa wani bala'i ne a cikin Al'uqudud Durriya. To kuma su fa dan takare a yi gobara, wato dan ta je mage a naɗa ƙasa, ba su ƙi kowa ma yanzu ya shiga cikin gararin da suka shiga ba. Wannan abu na farko kenan. Sannan akwai maƙiya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma sun san kariyar da Ibn Taymiyyah ya ba wa sahabbai. To kuma su ma duk abin da zai ci zarafin Ibn Taymiyyah da aƙidar da yake kai suna marmarinta. To da haka ba Lawan yanzu ya zame musu alaƙaƙai. Sannan ga 'yan ƙalaƙato da fitinar su ta kunnu, haka ma Lawan yake yi, ya taɓa can ya taɓa nan. In ya karkaci 'yan ƙalaƙato da irin fasahar da Allah ya bashi, suna shan azaba a hannunsa. Kowa ya sani suna shan azaba, kuma ya zama ƙadangaren bakin tulu, saboda Allah ya bashi Ƙur'ani kuma yana iya janyo shi a duk sa'ad da yake buƙatar janyo shi. To wani abun suka tattaru, sai ya zamanto Malam Lawan ya zama karan bara. Kowa yana ƙoƙarin ta ina ne zai kama Malam Lawan. Akwai ‘yanci na faɗin albarkacin baki, kamar yadda abin nan chapter 4, chapter ta 4, fasali na 4 a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar. Ba wanda ya sai ya tsaye da kai don kana karantar da wani littafi. Idan da za ka zo ka ce za ka karantar da Bible domin ka fito da aƙidun Kiristoci a matsayin mutum na Kirista, ko mutum ya ɗauko Talmud na littafin Yahudu, ko ya ɗauko jibga-jibgan littattafai na biya addinin Buza 'yan Indiya, a tsari na dokar Najeriya ba wanda zai hana shi karantarwa. In dai karantarwa zai, abinda aka hana shi shine zagi da cin zarafi. To sai suke ta ƙoƙarin ta ina za su ce Malam Lawan ya ci zarafi. Yawanci salon da suka bi wajen ƙoƙarin kai Malam Lawan ƙasa, su ce bai iya lugha ba ko ya yi tuntuɓe a lugha. To mun ji Malam Lawan bai taɓa da'awar cewa shi masani ne da ba zai tuntuɓe. Malam Lawan Bahaushe ne, ba Balarabe ba. Wanda ya fi shi ilimi ma yana yin tuntuɓe a lugha. Amma shin wannan abin da ya faɗa akwai shi ko babu? Fassarar haka take ko ba haka take ba? In ya ji tuntuɓe, to gyara tuntuɓen, sannan kuma mu je fassarar tuntuɓen ya yi tasiri a fassara. In ya yi, to gyara fassarar. Tunda mu a matsayin mu na ajamawa da ba Larabawa ba, dan mun karanto akwai yaran da ba ma ji ma. A yanzu ka matsayin ka na Bahaushe kana jin Inyamuranci ne? Ba sai dai ka nemo hanyar fassara ka faɗa abin da suka ce ba in za ka yi ta'amuli da su misali. To haka zalika Larabci da Turanci da Fulanci da Yarbanci da Kanuri Da sauran yarurruka kowanne akwai wanda suka ƙware. Yanzu shin a Hausarsa akwai damuwa? Kuma kai ka san dai cewa Malam Lawan ya kai jallin da ya yi digiri na ɗaya, ya yi digiri na biyu, yana kan digiri na uku. Kunce ya kammala, abin da ya rage ma kawai ya karɓi shahada shine watakila gabatar da kundi a yi masa jarabawa la'alla. Kuma malami ne da ya karanta sama da shekara 10, kusa da shekara 20 da ci gaba da yaduwar da'awarsa. To dan mutum ya yi kuskure a nan da can da nan, Allah ma bai lamunce maka ba. Malakum min Allah min asim. Hatta babban kuskure ma ɗan adam zai iya faɗawa na ibada ma tsakaninsa da Ubangiji, ballatana kuskure na tsari da salo da magana. Kuma kuskure da mu muke yi, muna wa junanmu nasiha a fili, a sirri. Wataran mu yi rubutu a matsayin jirwaye da kamar wanka, wataran mu yi lakca a matsayin jirwaye da kamar wanka, wataran mu haɗu a group a matsayin mu na abokanai, wataran malaman mu su kirawo mu, wataran mu buga wa juna waya, wataran mu aike wa da juna wasiƙa, wataran wani ɗalibin ka ne ma zai ce maka abu kaza da kai kuskure ne. Kuma wallahi ana gyarawa, ana yin ƙoƙari ana gyarawa. To amma abu in ya kai ga neman rayuwar mutum, to fa wannan abu ne babba fa da ba za mu lamunta ba. Za mu bi duk wani mataki na shari'a da doka wajen ganin cewa mun nemo haƙƙinmu wanda shari'ar musulunci ta tanadar mana, da kuma abin da doka ma ta yadda da shi, tunda shari'a ta yadda da mu bi duk hanyar da za mu ba za mu saba wa Allah ba wajen samun yancin mu. Wallazina idza asabahumul baghyu hum yantasirun. Akwai mas'aloli da suka taso, DSS suka kira Malam Lawan. Wataƙila abin da muke kyautata zato, DSS sun kira shi ne saboda abin da yake da alaƙa da aikinsu. Ya yi magana wanda su DSS suka ji a wannan magana akwai rauni, wanda kuma a yanzu haka da ake cikin maganar muna nan mun ji wasu sun yi maganganun da haɗarinsu ya fi na Malam Lawan. Kuma Allah ya yarda muna sa ran su ma DSS za ta gayyace su, kuma ba ma burin a cutar da kowa, amma a yi adalci ta yadda za a zama an zauna lafiya. DSS sun kira shi kuma sun riƙe shi bisa dokar da ta gina su, tun da zaman doka suke yi, kuma sun sake shi, ba mu samu report na cizgunawa ko wulaƙantawa ko ƙasƙantarwa ba. Kuma mun yarda da ƙaddarar Ubangiji subhanahu wataala, kuma muna fatan Allah ya sa ya zama sanadi na ɗaukaka. Ana tsaka muka ji wa'yansu sun yi gungu sun tafi sun kai wa mai girma gwamna ƙara. Muna yi wa mai girma gwamna uzuri, saboda a matsayinsa na uban kowa yana daga cikin tanadan ofis ɗinsa ya saurari talakawansa, kuma ya saurare su, ba damuwa don mai girma gwamna ya saurare su. Kuma a kalmomin da mai girma gwamna ya yi, ba mu ji ya yi wani abu na tada hankali ba, ita in Allah yadda za mu bincika kuma ku yo a rubuce. Wannan ya nuna mai girma gwamna yana da hankali da nutsuwa. Ko da za a yi ta jin maganganu a gefe a ce Malam Lawan ya shiga siyasa, Malam Lawan yana da haƙƙin shiga siyasa a dokar ƙasa a matsayinsa na ɗan adam. Abinda kuma siyasa za ta janyo masa wanda zai yi ɓacin rai da sauransu, dama an ka shiga siyasa at your own risk misali. Amma mu ba mu ga cewa gwamna ya siyasantar da wannan al'amarin ba. Amma mun ji maganar deputy governor, wanda ita wannan maganar tsakani da Allah ya yi ta a wajen maulidi na ɗaya daga cikin mutanen da mun san cewa maƙiyan Malam Lawan ne a fili, ko maƙiyan hanyar da muke kai ne. Kuma mun ji gwamna ya yi maganganun da mu maganganun ba su yardar da mu ba. Kuma shi ɗan siyasa ne, muna fatan Allah ya sa siyasa ya musu kamar yadda 'yan siyasa suka saba, su zo nan su faɗi magana, su je can su faɗi magana, sai zama kalamul manabir. Sai abin mamaki, deputy gwamna yana cikin mutanen da kusan an masa shaida da nutsuwa, an masa shaida da hikima da iya zance. To za mu yi mamaki muka ji ya faɗi wata magana wacce take za ta sosa zuciyar wani ɓangare. To amma muna fatan in akwai wani abu da maganar ta ƙunsa, a ƙara yin bayani don mu fahimta. Saboda yadda kowa yake da haƙƙi, mu a matsayin mu na ahli sunna, a matsayin mu na 'yan izala, da duk sunan da zaka iya gaya mana, muna da haƙƙi. Abinda wayannan mutane suka kai kukansu zuwa ga mai girma gwamna, duk da fuskokin da muka gani sai muka ga wasu fuskoki ne Da mu saba da su, kuma ba su muke tunani a irin wannan abin mai haɗari mu gani ba. To amma kowaye in ɗan ƙasa ne yana da wannan haƙƙin. Mu ma kuma mana da right to fair hearing. Don haka mu ma Lajnatu Du'atu Sunna tamu ta haɗa wakilci, kuma ta kai takarda, kuma aka karɓe mu cikin nutsuwa. Kuma yanzu mun ji cewa an kai abin zuwa ga majalisar shura. Ita kuma majalisar shura ta kafa kwamiti, kuma muna ɗan jin labaran cewa ana tafa ana tafa, duk da wasu sun fara fitowa suna ma predicting ɗin hukuncin da zai faru. Kuma wasu abin mamaki wai suna cewa suna cikin kwamitin, kuma abin takaici ko ba Ahlus sunna ba ne. Amma da muka ji maganar Bin Usman da yake Ahlus sunna ne, kaga yayi adalci, bai yi riga malam masallaci ba, amma ya faɗi cewa ga iya mandate da aka ba su kuma shi suke shirin yi. Allah ya saka masa da alkhairi. Amma wanda ba shi ba, mun ji wasu suna ƙoƙarin su yi magana da yawun karan kansu kuma su ba da shawara. To a nan kwamitin shura ba shine yake hukunta mutum ba. Ita kanta gwamnatin Kano ba ita ce da kanta gwamnatin siyasa ta hukunta mutum ba, tana miƙa mutum ne zuwa ga kotu. Ita kuma kotu akwai ƙa'idoji da suke guiding ɗinta, kuma mun san za a yi adalci. Kuma ko kotu za a je, a shirye muke. Abinda Malam Lawan ya assasa na asali, aƙidan mu ce ta Ahlus Sunnati wal Jama'a. Misali, tun daga kan hadisin Ummu Haramin, watakila asalin tabbatar hadisin duk mun yarda da tabbatarsa, kuma mun yarda cewa duk abin da ya tabbata to babu ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi a ciki. Idan ka ce salon isar da saƙon ba haka ya kamata a yi ba, to wannan wata ƙadiyya ce daban, wanda kuma wallahi ba za mu yarda mu sallama Malam Lawan a hannun wani ba in yayi kuskure ya hukunta shi. Idan wani abu ne na kuskuren, na gyaran kuskure, ai akwai malamai a cikin mu, mu za mu gyara masa, malaman mu ne za su gyara masa, kuma suna iya bakin ƙoƙarin su. Wataƙila idan wani malamin ne ba zai yi wannan salon ba, kowa da irin baiwar da Allah ya bashi. Amma mun tabbatar da cewa a salon da Malam Lawan ɗin yayi, bai huci ka ce gyara ka komar da shi abu kaza ba. Amma kai ka san salon da yayi ba salo ne na israri akan wata mas'ala ta batanci ba. Tabbas batanci, abinda Bature yake cewa blasphemy, a shari'ar Musulunci haramun ne. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Wannan a shari'ar Musulunci da muka yi imani da ita kenan. A dokar Bature, sashi na 204 na Criminal Code na Najeriya ya zo da maganar insult na addini, kuma akwai tanadin da ya yi na ɗaurin shekara 2. Amma in an ce insult na addini, ai akwai buƙatar fassara menene zai yi amounting to insult na addini. A Penal Code na Kano State, a sashi na 210, akwai doka da aka yi ta blasphemy ko kuma ta cin zarafin addini. Sannan specifically an yi defining ɗin insult ɗin ko kuma cin zarafin addini kamar da ma'anar zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama a shari'a Penal Code na Kano na shekara ta 2000, a sashe na 382 ba a cikin baka, wanda a ciki aka faɗi cewa idan mutum ya furta wani lafazi na cin zarafi da cin mutunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da lafazi ko gesta ko wani abu da zai iya bayuwa zuwa ga haka, wannan yana akwai hukuncin kisa a kansa. To kuma idan aka zo wajen tabbatar da kes, duk da cewa magana za ta je hannun mahukunta, su shura za su miƙa wa gwamnati, kuma gwamnati za ta yi abin da ya dace. Amma mutane su fahimci cewa ba wai individuals ne suke presuming su ce ai mu a fahimtar mu wannan cin zarafi ba ne. A'a, dole ne falau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kuma na ji wata magana ta Abu Maryam mai kyau, Allah ya saka masa da alkhairi, akan su malamai sai sun koma mahallin niza. Akwai abin da muka yi saɓani, akwai abin da muka haɗu muka yarda da shi. Don an tashi sai an ciccire duk abin da muka yi saɓani, sai a ɗauko abin da muka yarda da shi wanda mun haɗu a kansa, mahallin ittifaq, sai a ɗauko iya mahallin niza. Misali, a ƙadiyarsa ta ƙarshe da ya magana akan shayi, shin an haifa Annabi sama da shayi ko ba a haifa ba?
Yayi ne a mawqifi na raddi da ƙoƙarin ganar da waɗanda suke tunanin cewa mas'alar wayan annabi Annabi sallallahu alaihi shayi ne. Kuma Malam Lawan ba shi kaɗai fara wannan magana ba. Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, ya bayyana cewa a ce an haifi mutum da shayi a likitance rashin cikar halitta ne, tunda a yanda tsarin halittar Allah yake shine da loɓa ake haifan namiji. To amma akan haifi namiji da waɗansu nau'o'i na tawaya, ko wani abu na genes da hormones su ƙaru, wani abu na mace ya fito ya bayyana a gare shi, ko a samu resistance na androgen, ko kuma a samu wani abu ya yi tawaya, ko a samu ƙarin ɗan yatsu. Dan an samu mutum da ƙarin ɗan yatsu, wato wani abu ne da ya faru wanda yake ba wai yana nuna ya fi kowa ba ne. To wajen bil misal yattadhihu al maqal, Malam Lawan ya ɗauko misali ya saba shi da wannan iftiradin na cewa in kun ce kaza, to ai kaza ma kaza ne. Don haka misali ba zai koma zuwa ga Annabi sama ba, zai koma zuwa ga iftiradin ne, wanda kuma inda za a ce wannan za a fassara shi a matsayin blasphemy, to da mutane da yawa ba za su sha ba, da ƙadiyoyi suna nan suna shirin zuwa. Mu bambancin ahli sunna da wanda ba ahli sunna ba, mu idan muka ji ba doka muke ɗauka ba, gyarawa muke. Yanzu Abdul Jabbar, kamar yadda na faɗa, ni ina cikin waɗanda muka ɗauko yaƙi da maganganunsa tun farko. Ko da muka je muƙabala da shi, kowa zai ji muryata, sarkin gida nake ce masa, saboda unguwanmu ɗaya, maƙwabcinmu ne. Ba mu sauke kalmomin mutuntawa a tattare da shi ba. Ni na banga-banga a lokacin na tsayar da muƙabalar da muka je da ni da Malam Alƙasim Hotoro da Malam Musa Asadus Sunnah da Malam Sani Alhamidi da Alhaji Ɗahiru da kuma Mukhtar na Malam Asadus Sunnah, lokacin da sauran 'yan uwa da su Malam Alhaji Aminu Alasura da sauransu. Lokacin da muka je muka yi muƙabalar da shi, ni na matsa akan lalle a haƙura a bashi dama ije yi binciken, tare da cewa ya saba wa ƙa'idojinmu. Ƙarshe ya dira a kan mu, muka ci gaba da zaƙulo kusakuran, muna ce masa kuskure ne nan, yana cewa ba kuskure ba ne. Ƙarshe ya ce a zo a yi muƙabala da shi, ya ma ci zarafin kowa, kuma muka haɗu muka tattara maganganun aka kai wa gwamnati, kuma gwamnati ta gayyace shi, ya zo aka tattauna da shi. Ƙarshe ya fito ma ya ce ya yadda ya yi kuskure, a gafarce shi. Masannan daga baya izo ya sake israri akai, aka kai shi kotu, aka sake maimaita abin da yake kama da muƙabalar, ya sake israri, gwamnati ta dokar abin nan, kotu ta yi masa hukunci. To duk mu ko waɗanda suke cewa an samu wani da ya ce Annabi sallallahu alaihi ya faɗi wata magana game da abin da ya shafi bawa, ya siffanta shi da siffar da ba za mu iya siffanta shi da ita ba. An samu wani wanda ya siffanta Allah da wani abu, amma abin da muke duba shine wannan mu a wajenmu ba ta kai a kai shi kotu a yanke masa hukuncin kisa ba, saboda ma'arad ɗin abin da ya kawo maganar, irin maganar da yake yi da inda maganar ta fito. Illa iyaka kawai a cikinmu ahli sunna an zo an yi programs, an bayyana kuskuren magana, an bayyana cewa to dama haka aƙidar taku take. Kuma wannan intellectual bombardment, irin ba na in baka faɗa in faɗa, wannan wani abu ne da ya samo asali tun da daɗewa. Da ƙarshe ko masu hankali su fahimta. Don haka a ƙarshe abin da zan tike da shi, ni ma ina haɗa sautina da sautin waɗanda suka gabace ni cikin malamai, cewa aƙidar da Malam Lawan yake assasawa aƙidar mu ce ta Ahlus Sunnati wal Jama'a. Idan ka ce zaka taɓa Malam Lawan, to gaba ɗayan mu zaka taɓa Ahlus Sunna. Amma salo na isar da saƙo, wannan Allah ya yi mu da mabambantan ƙudurori. Wani karatunsa, zurfin karatunsa ya fi na wani, wani tasirantuwarsa da ladabin wasu malamai ya fi wasu, wani fasaharsa da hikimarsa ya fi na wani, wani taufiƙi da dacewarsa ya fi na wani. Ni zan iya in zo in yi bayanin abu a ji a zauna lafiya, wani kuma ya zo ƙila ma ya fi ni fasaha ya yi kuma abin ya tada hargitsi, wasu su ce ba su gane ba ko ba su fahimta ba. To dan wane ya ce bai fahimta ba, dole sai ya fahimta? Wataƙila ba dan shi aka yi magana ba, shikenan sai ya je wani ya fahimtar da shi in bai fahimci nawa ba.
Ko ba haka ba ne ba? Sai ya fahimci na wani. Idan Malam Lawan ya yi kuskure, kafin wani ma ya ce daga waje wani ɗan biɗa zai masa raddi, mu da kanmu in ya yi kuskure, kuma ba so ɗaya taɓa yin kuskure, muna gyara masa, shi ma kuma yana gyara mana. Ce Malam Lawan, abu kaza da ka faɗa ba mu ji daɗinsa ba. In mun ga abu yayi yawa ma akan malami, mukan haɗu mu masa rubdugu, muna da dalilai akan haka. Ba duk abin da muka faɗa ne salon faɗar muke wafaƙawa juna ba. A'a, Allah ya ji kan Malam Idris Abdulaziz, Allah ya sanya yana aljanna, Allah ya yafe masa kusakuransa. So nawa ƴan uwa da yawa suke fitowa su mai masa da martani, amma da muka ga cewa faɗa ya koma na aƙida, ana neman a ci zarafinsa saboda aƙidar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, dukkan mu muka fito muka ce abin da ya faɗa maganan mu ce, sawa'un kodawa ne ya magana kowa ne bai magana ba. A lokacin da malamin mu Dr. Sani, Allah ya ƙara masa lafiya, Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, ya mai da martani akan maganar hadisul ahad, wasu sun fito sun yi magana, wasu ba su yi ba, amma ra'ayin da ya karrara, mu a matsayin mu na musulmai ahli sunna, shine ra'ayin mu. Sannan mu a matsayin mu na almajirai da muka karanta hadisi, shine ra'ayin da ke cikin littafi, kuma mun rantse da Allah shine ra'ayi da muke ganin daidai, ko mun yi magana ko ba mu yi magana ba. Duka ƴan uwanmu da abokananmu da suke karatu, wasu na sama da mu, wasu daidai da mu, suna yin kusakurai. Wani kuskuren ma mu kanmu in muka ji muna jin ba daɗi, wani muna samun dama mai musu magana, wani muna iya ara musu lokaci, kuma mu muna yin kusakuran. Wani lokacin kuskuren ƙuruciya ce take sawa, wani lokacin rashin sani ne yake sawa, wani lokacin wani amil ne daga cikin awamil. Kuma ba wanda zai fito ya kalle ka ice wai kana kuskure saboda shi baya yi. To idan za ku ce mana Malam Lawan yana da kuskure a wajen zance a kaza da kaza, in maganan kuskure ne wannan, kuna da dama ku gyara masa majjanan, in kuma kuna so ma ku gyara masa bil muqabil, ko ban mu gyara masa. Amma a batun aqida, aqidar da yake karrarawa ita ce aqidar mu. Kuma kamar yadda na faɗa muku, Malam Lawan wallahi summa tallahi yana cikin mutanen da ni har a gaban Allah zan musu shaida. Ba wai dan wani abu ba, ina cikin mutanen da suka fi kowa kusanci da Malam Lawan, kuma suka san shi da kyau ciki da bai. Na san shi mutum ne mai imani, na san shi mutum ne mai kyakkyawar manufa da mahanga, na san shi mutum ne mai ƙoƙari gwargwadon ikonsa da iyawarsa, amma ba ma'asumi ba ne. Ni kaina za mu iya saɓawa da shi a ra'ayi, za mu iya saɓawa da shi a abubuwa da yawa, kamar yadda ba shi ba ma kowa haka za a iya yin haka da shi. Saboda haka muna fatan jama'a za su gane wannan kuma su fahimta, kuma muna ƙara kira da babban murya. A gwamnati mun san tana ƙoƙarin yin adalci. To abin da muke so shine nan gaba insha Allahu gwamnati idan za ta haɗa kwamiti ko wani abu, muna kokawa da yawa mu a Kano, muna ganin wasu jihohin ba haka ake musu ba, amma mu a Kano haka ake mana. Composition ɗin gaskiya mu baya yardar da mu. Muna kimanta gwamnati ne, muna mutunta ta, saboda ba mu da damar da za mu iya wa gwamnati magana kai tsaye. Ba don haka ba wallahi baya cikin tsarin mu yi magana in public, amma mun tabbatar da gwamnati bi kulli ihtiram, tare da dukkan girmamawa, idan gwamnati ta ji insha Allah Tabaraka wa ta'ala za ta gyara. Abin da muke so shine a gwamnati ta kula da kyau. Muna da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna wacce Sheikh Sani Yahaya Jingir yake shugabanta. Akwai su a Kano, kuma suna da tsare-tsarensu da sabgoginsu na musamman. Akwai ƙungiyar mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, nima darakta ne a cikinta, wacce Sheikh Abdullahi Balalau yake jagoranta. Suna tsare-tsarensu, suna wa'azinsu, suna da structures su a Kano na komai da komai, socially, religiously, politically, economically. A Kano suna da wujud, wanda Sheikh Pakistan shine shugabanmu a Kano. Kuma muna da haƙƙi a Kano. Headquarter mu tana Tudun Murtala. Sannan akwai malamai da ɗaliban ilimi wanda ahlus sunna ne. Idan abu ya faru, su ma suna da ittijahinsu dangane da abin da ya shafi siyasar gudanarwa, waɗanda su ba su da uniform ɗin Izala, ba sa cikin rijistar malaman Izala, ba sa cikin Su kuma suna da tasu tafiyar wadda da yawa daga cikinmu za a iya ganin wasu daga cikinmu a ciki, saboda aƙidar mu ɗaya, amma yanayin siyasa ta tsarin gudanarwa daban. Kamar yadda Ƙadiriya da Tijjaniya duka sufaye ne, ash'arawa ne, amma kuma suna da yanayin tsari na gudanarwarsu ya sha bamban. Akwai 'yan salafiya wanda suna nan da sunayensu, waɗanda sunansu 'yan salafiya, an ce 'yan salafiya su ce mu ne. Kai, akwai ɗaliban jami'ar Islamiyya ta Madina ma wanda suna da groups ɗinsu da ƙungiyarsu mai rijista da sauransu. Amma in aka tashi kaso sai a ce Ƙadiriya ga ɓangarensu, Tijjaniya ga ɓangarensu, gaba ɗaya da Izala A da Izala B ko 1 da 2 da kuma salafiya da kuma ƙungiyoyin Ahlus Sunna, su kuma duk sai a haɗe su a wuri ɗaya. To gaskiya muna kiran gwamnati, kamar yadda idan za ta je kamfen na siyasa bi take yi, ta je zauren wane, ta je zauren wane, ta je zauren wane, kuma kowa ta yi masa magana da yarensa. To in an kafa gwamnati, kowanne a dinga kallonsa, tunda batu ne na amfanuwa. Yanzu idan ka zo ka miƙo wa izalar Pakistan wata maslaha wacce take ba gaba ɗayansu ne za su samu ba, saurari 'yan ɓangaren Sani Yahaya ba, ɓangaren Malam Sani Yahaya ba, ba su ce to a nemo ɓangaren 'yan salafiya ko ɓangaren 'yan jami'a ko ɓangaren, sai dai in akwai wani da yake da alaƙa da wani. To ya kamata yadda ake yi wani lokacin ma muna gani abin takaici, ita Tijjaniya sai a ce gidan wane, gidan wane, gidan wane, ita ma Ƙadiriya sai a kallo wane da wane, mu kuma an tashi sai a mana kuɗin gora gaba ɗaya. To alhamdulillah, yanzu mun gabatar da takarda, kuma wannan takarda da yawun mu aka gabatar da ita, kuma Allah ya soya da muna fatan gwamnati za ta yi adalci. Malam Lawan namu ne, aƙidarsa aƙidar mu ce. Idan ya yi kuskure a wajen salo na isar da saƙo, ba kuskure a aƙida ba, kuma mun tabbatar da cewa idan aka nutsu aka duba za a yi adalci. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. Wannan shine adalci ne sa muka ce muna iya yin kuskure gaba ɗayan mu. Ni tun shekaru da suka wuce na yi karatu a cikin Muktasaru Siratin Nabi sallallahu alaihi a masallacin Tirayim, kuma yana nan an sajjala shi, an sa shi a Aminci Rediyo. Da na zo babin khitan na kawo maganganun mutane da sauransu, kuma na karrara ra'ayin da malamin ya karrara. Amma ni cikin taufiki na Allah ba a tada hankali ba, ko dan ban sani ba ko ban shahara ba ko wani abu makamancin haka, amma dai shi bisa hikima ta Ubangiji, la'alla dan Allah ya fitar da wani abun yasa aka ɗau abin nan hargowa da sauransu. To a masa adalci, ɗan adam ne, in yayi kuskure a mu'amalanci matsalar a matsayin kuskure, ba ta shafi janibin Annabi sama ba. Masu kuma kamanta shi da Abdul Jabbar su ji tsoron Allah, su sun tabbatar da cewa hanyar jirgi daban, ta mota daban. Wallahi ba Malam Lawan ba, in cikin malaman mu ne aka samu wani ya ɗauko salon Abdul Jabbar kuma ya nace a kansa ya tsaya, wallahi tallahi sai mun ba da haɗin kai an masa duk abin da shari'a ta yadda a yi masa. Balle kuma Malam Lawan, balle mutum iri na, balle na ƙasa da ni ko kuma daidai da ni. Don haka a lura da kyau, abokanai suna yi mana waya cikin mutanen arziki wanda ake harka arziki da su saboda kyautata mana zato, kuma na san sun san muna yi, amma suke ƙara cewa ku yi wa Malam Lawan nasiha akan ya rage kaza, ya gyara kaza. Muna yi masa nasiha, ba shi ma kuma shi ma yana mana, muna yi wa junanmu. Wasun su ma abin da zai burge ka 'yan ɗariƙu ne, amma su ba su shiga cikin aƙidar cewa Malam Lawan zagin annabi ba. A'a, wataƙila su suna ganin baƙinsa ne akan ƙila salon zancensa, da ba haka yake yi ba dan su ba, saboda waɗanda za su iya wani irin zargi. Don Allah da Malam Lawan yana fa'idantuwa da tajari, ko ba za mu gushe ba a koda a wannan ƙadiyar ce akwai abin da ƙila bai mana ba, za mu ce masa Malam Lawan ka gyara wannan abun, ba daidai ba ne, kila har mu iya baran-baran ma da shi, tunda ba tsoronsa za mu ji ba, ba tsoron mu zai ji ba, kuma abin da yake ganin cewa yana da hujja zai ce, kuma wallahi malaman ba sa ƙasa a gwiwa, daga Kano, daga wajen Kano, ko ina suna ƙoƙari su sanar. Muna godiya ga Allah Sannan muna godiya ga duk wanda ya sa hannu a cikin wannan ƙabiya. Ba za mu manta da Sheikh Abdullahi Balalau ba, ba za mu manta da waɗanda su shugaba suka tattaɓa ba domin a yi mana adalci tun ma Allah yana wajen DSS. Ba mu manta da ƙoƙarin da abokananmu suka yi ba, Malam Yahaya Shehu mai mota, Malam Hamisu Nasidi, Lajnatu Du'atu Sunna ƙarƙashin jagorancin Professor Muslim, da dukkan 'yan uwan da suke cikinta, 'yan uwa 'yan izala, izala Kano ga baki ɗayanta, 'yan uwa Malam Abdulwahab Allah ya ƙara masa lafiya, da sauran ɓangarori da kuma 'yan uwan duk da suka yi ta'atuf da mu, kowa da sunansa da sifarsa, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna fatan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa Kano ta zauna lafiya, Najeriya ta zauna lafiya, Allah kuma ya ƙara yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yawaita mabiyanta, Allah ya kashe biɗa, Allah ya dawo da 'yan biɗa su dawo su fahimci sunna, su gane tafarki Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa sallallahu wasallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.